Taken maudu'in mu lallai sai da Abul Fatih Assani yayi gaskiya. Salatul Fati lima uglika a haƙiƙanin gaskiya Salatul Fati lima uglika a haƙiƙanin gaskiya ta fifici Salatul Ibrahimiyya. Wannan magana tabbas haka yake. Salatul Fati lima uglika ta fifici Salatul Ibrahimiyya. Wannan magana haka take, kamar yadda ɗan uwa mai albarka Sayyidi Abul Fatih Assani ya faɗa. A duk cikin salatai na duniya babu wani salati da ya kai tsaran Salatul Fati. Babu wani salati da aka faɗa wa Annabi kalamai masu ƙima, masu daɗi, masu daraja kamar Salatul Fati. To saboda haka har a wurin Allah Salatul Fati ta fi kowane irin salati daraja, wallahi wallahi. Domin duk salatan da aka ma Annabi babu wanda aka kambama Annabi kamar Salatul Fati. Idan ka haɗa Salatul Fati Salatul Ibrahimiyya a ɓangaren ma'ana da kambamawa da Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, wallahi babu salatin da ya kai Salatul Fati. Amma kamun nan bari in sanya muku maganan shi Sayyidi Abul Fatih Asani ku ji, sannan in zo in ƙara tabbatar muku da cewa wallahi duk salatan duniya babu wanda ya kai darajar Salatul Fati lima ugulika. Bari sanya.
Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko shakka babu. Ku ji da kyau ta.
Wannan ita ce maganan ko? Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko shakka babu, wannan haka yake. Babu wani salati da za ka ji a cikin salatai da aka kambama manzon Allah kamar yadda Allah ya ce da tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu kamar Salatul Fatihi lima ugulika. Idan an ce Salatul Fatihi lima ugulika, menene Salatul Fatihi lima ugulika? Idan an ce Salatul Ibrahimiyya, mecece Salatul Ibrahimiyya? Salatul Fatihi lima ugulika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azimi. Wannan ita ce Salatul Fatihi lima ugulika. Idan an ce Salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majidun. Wallahi in bacin an gaya mana wannan salatin daga bakin Annabi Muhammad ya fito, wallahi da sai mu ce cikin Salatul Ibrahimiyya ma babu ladabi ga janibin sayyidina Rasulullahi. Domin ka ji yadda ake kiran sunan manzon Allah cikin salatin, bayan Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. In za ku kira Annabi a kiran a cikin ku, kada ku sake ku kira Annabi irin yadda kuke kiran ƴan uwanku. A'a, litu'minu billahi wa tu'azziruhu, ku girmama Annabi, wa tuwaqqiruhu, ku kambama Annabi. Amma zaka ji a cikin Salatul Ibrahimiyya sai ka ji an ce Allahumma salli ala Muhammadin katsatsayi. Sayyidinan ma sai da aka zo aka yi takaddama tsakanin Wahabiyawa, saboda mu in za mu Salatul Ibrahimiyya muna cewa sayyidina shugabanmu, muna sa sayyidina. A wannan ma saboda kiyayyar da Wahabiyawa suke ma Annabi suka ce kar a rinka cewa sayyidina, sai dai a ce Muhammadin kai tsaye, bayan Allah ya hana kira sunan manzon Allah kai tsaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la taj'alu du'a'ar rasuli, kada ku rinka kiran manzon Allah ka du'a'i ba'dukum ba'da, kamar yadda kuke kiran junanku, ya Dahiru Musa, kar ku kira Annabi haka. Litu'minu billahi wa rasuli wa tu'adhiru, Allah ya ce ku girmama Annabi, wa tuwaqqiru, ku kambama sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu tafi ita alfati lima ugulika, Allahumma ya Ubangiji salli ala, kayi salati a bisa salli ala sayyidina shugabanmu Muhammadin, Annabi Muhammadu, alfatihi lima ugulika, makullin abin da aka kulle. Rahama a kulle take, Annabi shi ya zo ya buɗe mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Hatta aljanna a kulle take, Annabi shine babul jannati, ati babul jannati yawmal qiyamati fa astaftuhu fa yaqulu al kazinu man anta fa yaqulu Muhammadun fa yaqulu bika umirtu alla afta li ahadin qablaka. Duniya da tana cikin duhu da zalunci, Annabi Muhammad ya zo ya buɗe mu daga cikin zaluncin da duhun da ake ciki. Shine alfatihi, wanda yake mai buɗewa ne lima ugulika, abin da aka kulle. Wal Khatimi cikamakin annabawa ne. Annabawan Allah 124,000 manzon Allah ya zo. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Annabi ya zo shine shugaban su, kuma shi ya cika, shine cikamakin annabawa gabaki ɗaya. Alfati lima ugli wal khatim lima sabaqa, wanda shine cikamakin waɗanda suka rigaya. Nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Wal hadi, annabi mai shiryarwa ne, ila siratikal mustaqim, zuwa hanyar kama daidaiciya. Wa ala alihi, Allah ka yi salatin nan har da iyalan gidan annabi. Duk salatin da kai baka sa iyalan gidan annabi ba, a mazhabar Shafi'iyya ma baka da salatin. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa: ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fakri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Duk wanda ya salati bai sa iyalan gidan annabi ma ba shi da salatin a mazhaba ta Shafi'iyya. To shine salatul fati lima ugulika wa ala alihi, salatin ya tabbata ga iyalan manzon Allah haƙƙa qadarihi. Allah, in za ka ma annabi salatin, ka yi mai salatin gwargwadon darajar shi. Allahu akbar! Waye san gwargwadon darajar manzon Allah? Ka faɗa min salatin da ke da gwaggwaban ainihin kalamai masu girma da aka jingina su da manzon Allah kamar salatul fati. Haka kadari. Allah, in zaka ma annabi salati, ka yi salatin gwargwadon darajar manzon Allah, wa miqdarihil azim, gwargwadon girman annabi Muhammadu mai girma. Allah, irin wannan darajar ta manzon Allah nake so kama annabi Muhammadu salati. Wannan ba ita ce salatul fati lima ugulika. Wannan ita ce salatul fatihi lima ugulika. To bari mu fassara salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati a bisa Muhammad, wa ala ali Muhammad, da alayen Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda ka yi salati a bisa annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da iyalan annabi Ibrahim, fil alamin innaka Hamidum Majid, a cikin talikai kai abun godewa ne, kai mai girma ne. Wannan fa shine fassarar salatul Ibrahimiyya. Kai ko a wurin fassarar kai ka tsaya ka saurara ka ji wanne ne aka kambama manzon Allah, wani salati ne aka girmama manzon Allah, wani salati ne aka faɗa kima da daraja ta manzon Allah. Wallahi tallahi Sayyidi Abul Fatih As-Sani yana nan akan daidai. Salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, wallahi wallahi, har a wurin Allah. Da salatul Ibrahimiyya da salatul fati duka salatin manzon Allah ne. A duniya ai babu wanda ya iya salati ba, sai dai ka ce Allah yayi. Idan salatul Ibrahimiyya ne, sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi. Duk duniya babu wanda ya iya salati, wallahi babu wanda ya iya salati, ba wanda ya taɓa ma annabi salati, sai dai ka ce Allah yayi. Ya ake ma annabi salatin ma ba mu sani ba, domin sai dai ka ce Allahumma salli, Allah ka yi wa annabi salati. Fi'ili amri ne, kana ba Allah umarni ne. Amma kai kayi salatin, yaya ake salatin? Wallahi ban iya ba, sai dai ka ba Allah umarni. Umarnin da zaka ba Allah sai ce to kai nayi maka 10 in kai ɗaya saboda kai ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya. Kai nayi maka 100 in kai 10 saboda kai ma ma'aiki guda 10. Kai nayi maka 1000 in kai 100 saboda kai ma ma'aiki guda 100. Kai in kai nayi maka 1000 in kai kayi 1000, to daga nan zaka shiga aljanna tare da kafaɗan Muhammadin Rasulullahi. Salatin ma babu wanda ya iya salati, domin cewa ake yi Allah ka yi, Allah ka yi, Allahumma salli ala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati a bisa shugabanmu annabi Muhammadu. Da salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya duka an samo su ne daga wurin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi, kamar yadda aka ce Imamul Bakari ya shiga wuridi, Allah ya saukan mai da ilhama, wahayi na ilhama, wahayi na ilhama kuma har duniya ta naɗe babu wanda ya isa, ba malamin da ya ce maka Allah ba zai iya saukar da wahayin ilhama ba. Wahayin annabta ne dai babu wani annabi bayan manzon Allah, fa laisa nabiyyin ba'dahu bil mashi'ati, babu wani annabi bayan annabi Muhammad da mashi'ar Allah. To amma wahayi na ilhama har ƙudan zuma, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakizi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju. Haka dai ƙudan zuma ma Allah ya mata wahayi, ballantana kuma waliyi jikan annabi Muhammadu Maulana Shehu Ahmad Tijani. Imamul Bakari shi Allah ya ma wahayi na ilhama na salatul fati, sannan kuma annabi Muhammad ya laƙana ma Shehu Tijjani salatul fatihi lima uglika. Saboda haka da wanda suka anso daga wurin sahabbai mubasharatan annabi a raye, da kuma wanda aka anso a cikin mafarki ko kuma bayan wafatin manzon Allah, dukkansu daga annabi suke, kuma salatai ne na manzon Allah, dukkansu mun yadda daga bakin manzon Allah suka zo. Saboda mu ba mu da kokonto cewa salatul fati ba daga bakin annabi ta zo ba, wallahi daga bakin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo. Wa inda fatar da.
Adramahu bi lahzati, lokacin da Shehu Tijjani na karanta wadduha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa maqala, sai ya ga manzon Allah ido ido ya kazata lama nama. Ko ba Shehu Tijjani ba ne wanda farkon ya fara da awan ganin manzon Allah. Annabi ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza wala yatamassalu shaydanu bi. Duk wanda ya gani a cikin bacci zai gani ido da ido, shaydan bai kama da ni. To ba mu da kokonto, shi a Shaikul Bakari ya samo daga wurin ubangijinsa ilhaman Salatul Fati lima ugulika, kuma wannan ƙofa a buɗe take ila yawmil qiyamati. Ba a haifa wani malami a duniya mai numfashi da zai ce wannan ƙofar a kulle take ba, kamar yadda ainihin Imam Suyuɗi ya kawo a cikin littafin Khulafa'ur Rashidin, Al-Khulafa'ur Rashiduna. Idan ka duba, akwai wani gagarumin adalin shugaba da ake kira Umar bin Abdul Aziz. Wannan Umar bin Abdulaziz a zamanin shi ya yi adalci tsakanin mutane. Saboda adalcin sa, ranan da ya mutu, ka duba cikin littafin Al-Khulafa'ur Rashiduna za ka gani jama'an da suka birna ainihin Umar bin Abdulaziz suka ce: bainama nahnu nusawwi turaba ala qabri Umar bin Abdulaziz issa qada minas sama'i kitabu waraqin fihi amanu minallahi, amanu minallahi li Umar bin Abdulaziz minan nari. A lokacin da muke daidaita ƙasa, bainama nahnu nusawwi turaba, yayin da muna daidaita ƙasa, ala kabari Umar bin Abdul Aziz, a bisa kabarin Umar dan Abdul Aziz, isaqata alaina minas sama, sai gashi ya faɗo daga sama, kitabu waraƙin, wani rubutu ne a cikin takarda, an rubuta bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, amanun minallahi, wannan aminci ne daga Allah, li Umar bin Abdulaziz minan nari, Umar dan Abdulaziz ba zai shiga wuta ba. Ka je ka duba cikin littafin Tarihul Khulafa, in baka ga wannan ba ka zo ka kalubalance mai barota. Gashi wahayi ne ya sauko na ilhama daga Allah, aka Allah ya tabbatar da ainihin Umar dan Abdulaziz ba dan wuta ba ne, dan aljanna ne. Sannan kuma Ibn Taymiyyah al-Harrani, ka duba cikin littafin Madarijus Salikina, gashi a gabana, baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. So nawa Ibn Taymiyyah ya anso sako daga wurin manzon Allah, ya ga manzon Allah, ya anso sako daga wurin manzon Allah, sannan kuma saƙon ya rubuta, wannan saƙon da Ibn Taymiyyah ya anso ya rubuta a cikin littafinsa har ma ya zama mana da shi addini. Gashi ga littafin ainihin Madarijus Salikina, ka duba littafin Madarijus Salikina, gashi a gabana kana kallo. Duba littafin Madarijus Salikina, ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta, ya ce wa qala shaykuna, shehun mu ya faɗa, wa kenan? Ibn Taymiyyah, kana yushkilu alayya ahyanan hala man usalli alayhi al-janaza. Wani lokaci idan an kawo mamaci, mutum ya mutu, ina rikirkicewa, shin wannan mutumin da ya mutu, hal huwa mu'minun aw munafiqun, shin mumini ne ko munafiki ne wannan mutumin? An kawo mun in mai sallah, kamun in mai sallah, Ibnu Taymiya ce fara aitu rasulullahi fil manami, sai in na kwanta sai na ga manzon Allah a cikin bacci. Idan na ga manzon Allah a cikin bacci, fa sa'altuhu, sai in tambaye manzon Allah an masaila adida, in tambaye shi mas'aloli da yawa. Minha, daga cikin mas'alolin da nake tambayan annabi, hadhihi mas'ala, akwai wannan mas'alan cewa idan mutum ya mutu, kamun in mai sallah, ni Ibnu Taymiya sai na tambaye annabi, sai annabi ya gaya min cewa mumini ne. In mumini ne, annabi ya gaya min in mai sallah, in munafiki ne ko ba zan mai sallah ba. Idan na tambaye annabi, me annabi yake faɗa mana? To bari ku ji saƙon da Ibnu Taymiya ya anso a wurin manzon Allah bayan manzon Allah ya wafati. Gashi sun rubuta a cikin littafin su. Saƙo ne wannan hadisin tsakanin Ibnu Taymiya da annabi ne, annabi ne kawai ya faɗa ma Ibnu Taymiya, shi da shi, shi da shi, kuma aka rubuta a cikin littafi. Gashi nan zan karanta muku. Wai annabi ya faɗa ma Ibnu Taymiya shi da shi, suka rubuta a cikin littafi, ya zama addini. Sai Shehu Tijjani ne annabi ba zai bashi abu shi da shi ya zama addini ba. Allah ya isa tsakaninmu da ku Wahabiyawa. Wallahi tallahi, Salatul Fati lima ugulika tafi Salatul Ibrahimiyya har a wurin Allah. Sai yadi Abul Fati Asani, wannan magana taka daidai ce. Ka zo kai muƙarana ko da wurin fassara ma, wurin ma'ana, da Salatul Fati lima ugulika da Salatul Ibrahimiyya, wanne yafi wani? Yadda Salatul Ibrahimiyya aka samo ta daga manzon Allah, to lallai Salatul Fati ita ma daga manzon Allah aka samo ta, ba mu kokonto. Idan kuma ba a an so abu a mafarki, me yasa Ibnu Taymiya ya an so a mafarki? Gashi zan gaya muku ga maganar da annabi suka yi da Ibnu Taymiya kuma suka rubuta a cikin littafin su, ga abin da annabi ya faɗa ma Ibnu Taymiya, inji ɗalibinsa Ibnu al-Qayyim al-Jawziya.
Faƙala alliki du'a bi sharaɗi ko kuma a sharaɗa sharɗa. Ya Ibnu Taymiyya, in mutum ya mutu baka gane cewa munafiki ba ne ko mumini ne, in ji Annabi ke ba Ibnu Taymiyya umarni, ya ce to alliki du'a bi sharɗi, idan ka za ka yi mai addu'a bayan ya mutu sai ka ce Allahumma gafir lahu in kana muminan, Allah ka yi mai gafara in ya kasance mumini ne, in ya kasance mumini ne. Sannan abin da zai baku takaici, Ibnu Taymiyyan da ku Habiyawa kuke cewa ba a ganin Annabi kuma ba a an so sako a wurin manzon Allah, ga Ibnu Taymiyya ya an so sako a wurin manzon Allah, kuma saƙon ya zama mana addini, har an rubuta a cikin littafi, gashi a littafin ku. Bayan haka, in ban da jahilci da san zuciya irin na Wahabiyawa, wannan littafin ku ne gashi, Al'uqudud Durriya fi zikri ba'd manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyya, gashi wannan littafin littafi ne na Wahabiyawa, gashi wanda Abdulhadi ya rubuta, ɗalibin Ibn Taymiyya, gashi Al'uqudud Durriya. Idan ka duba wannan shafin gashi, idan ka duba gashi shafi na 300, idan ka duba a shafi na 532, gashi ku duba ku gani, gashi shafi na 500. To kun ga inda aka ce Ibn Taymiyya ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Ko idanun malaman ku zai iya ganin Annabi har an so sako, sai malaman mu ne ba za su gani ba saboda san zuciya Wabiyawa? Gashi ku duba inda na sa hannu, abin da ya ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Ya Ibnu Taymiyya, saboda matsayinka Ibnu Taymiyya, ka ga Allah, wa ayanta mawjudan. Ibnu Taymiyya ba ma Annabi ba, har Allah Ibnu Taymiyya ya gani. Wahabiyawa, har Allah Ibnu Taymiyya ya gani, wa shahatta mahabuban, sannan ka ga Annabi Muhammadu. Anan kun kora ganin Annabi, kun kora an so sako wurin Annabi. Idan ku kuka an so sako a wurin Annabi, saƙon ingantacce ne, amma wani ku in yi an so saƙon a wurin manzon Allah, saƙon ba ingantacce ba ne. To gashi a cikin littafin su sun ce wai Ibnu Taymiyya ya ga Allah, sannan Ibnu Taymiyya ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ga Madarijus Salikina sun ce Ibnu Taymiyya ya ga manzon Allah, har ma ya tambaye Annabi, har ma aka samu hadisi tsakanin Ibnu Taymiyya da Annabi, babu wanda ya rawaito, babu isnadi, babu komai, sun yadda sun aminta. Sai Shehu Tijjani ne ba zai yi an so sako a wurin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka maganan Sayyidi Abul Fatih Asani, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Tabbas maganan Sayyidi Abul Fatih Asani, wallahi wallahi Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ba za ma a gama ba. Bari ma in ƙara sanya muku kuji, bari ma na ƙara sanya muku kuji, bari in ƙara sanya muku kuji, bari in ƙara sanya muku kuji. Wannan maganar sai da Abul Fatih Asani ba wasa ba ne, tabbas maganar shi haka take. Bari in ƙara sanya muku kuji.
Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi Salatul Ibrahimiya, wallahi ta fi.
Kun ji ko? To ni ma mai ɓaro ta ce Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya, domin girmama wanda aka ma Annabi a cikin Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fatihi, wallahi ba a yi wa ainihin Salatul Ibrahimiyya ba. Da kuke kamba Salatul Ibrahimiyyan kuke cewa kaza da kaza, bari ma mu ji me malaman ku suke cewa. Bari mu ji, bari mu ji me malaman ku suke cewa. Bari mu ji me malaman ku suke cewa akan Salatul Ibrahimiyya.
Karatu ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin Annabi mai tsarki. Ba ka suke kaji suna ta wani kamba ma ne wa Annabi wani fadanci, bakin Annabi tsatsarka. Wai faɗa inda a ce salatin Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai karan bana kawai ka zo duk salatin Annabi darajar su ɗaya, wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yinsa. Amma idan ka zo ka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin Annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta? A ina Allah ya faɗa? A ina Annabi ya faɗa? Allah salati ya faɗa, kuma Annabi salati ya faɗa. Inda salatin Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na Annabi ba. Kuma da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na Annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin sun hau bari suna yin wani salatin ba Ibrahimi ba.
To, ‘yan uwa, kun ji? Kun ji? Ashe ana ƙago wani salati kenan wanda ba ga Annabi, wanda ba na Annabi ba, kuma ana yi.
Ashe ana kagowa, ashe Wahabiyawa kuma kuna kago wani salati wanda kagowa kuke yi ba na annabi ba, ku zo ku yi shi akan mimbarinku. Kuna so ku tabbatar da haka? To bari ku ji salatin da Jafar Adamu, bari ku ji salatin da Jafar Adamu yake yi, ba irin na annabi ba ne. Salatin annabi bai koyar da shi ba. A ina Jafar Adamu ya samu wannan salatin? A ina Jafar ya samu wannan salatin? A ina ya samu? Sai ya gaya mana. Ina almajiran Jafar? Ku gaya mana inda Jafar ya samu wannan salatin. Bari sanya muku ku ji. Ku gaya mana inda Jafar Adamu ya samu wannan salatin, ina so ku gaya mana. Jabar Gadon Kaya, ku gaya mana inda Jabar Gadon Kaya ya samu wannan salatin, ina so ku faɗa mana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
Kaga ta yi kama da shari'a, amma inda rikicin yake, sigar da aka yi salatin da ita ba daga bakin manzon Allah take ba. Manzon Allah ya koyar da Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sai wani ya kago wani salatin da ba wannan ba da suna ko salatul fati ko salatun Tunjina ko as-salatun nariya. Kaga duk waɗannan ba daga bakin manzon Allah suke ba, amma mai yi zai ce me yake yi? Salati. Kaga yayi kama da shari'a amma kuma ba shari'a ba ne ba. Shi yasa
Maimaita muku da yake Jabar Gadon Kaya ya rena wa mutane hankali, bari ku ji salatin da ya yi. Wannan salatin wallahi tallahi bai da asali a addini, ba wani hadisi. Salatin da ya yi kamun yi wannan maganan, ina ya samu wannan salatin? Wa'annan mutanen suna wautar da hankalin mutane, suna wautar da hankalin mutane. Bari sanya muku ku ji.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
Kaga ta yi kama da shari'a, amma inda rikicin yake, sigar da aka yi.
To ina fata kun ji salatin da Jafar yayi. Wannan salatin ina ya samo shi? Wallahi babu shi daga manzon Allah. Salatin da Jafar yayi yanzu ba salatul Ibrahimiyya ba ne, kuma babu wannan salatin daga manzon Allah. Ina ya samo shi? A ina ya samo wannan salatin? Kuma ga Malam Ibrahim Khalil ya tabbatar da cewa Wahabiyawa suna ƙago salati in sun hau mimbari su yi, kuma ba daga wurin manzon Allah ba. To ya za ku sa salatul fati, wanda duk cikin salatan duniya babu salatin da yake salatul fati kan ba ma annabi wa ala alihi haqqa qadari? Allah, in zaka ma annabi salatin, kai ma annabi salatin gwargwadon darajar annabi a wurinka, wa miqdarihi azimi, da kuma darajar shi mai girma. Wani salati ne yake salatul fati lima agulika? Wallahi alazim babu salatin da yake salatul fati lima agulika, babu shi, babu wannan salatin. Idan kuna magana akan ganin annabi ne ko an so sako daga wurin manzon Allah, ga Ibnu Taymiyya shi ma ya ce yana ganin annabi har ya an so sako daga wurin manzon Allah, har saƙon kuma ya zama addini. Gashi na karanta muku, in ƙarya ne ku zo ku ƙaryata, baya cikin littafin ku. Sannan shin wai a cikin sabbai akwai wanda suka ga manzon Allah? In Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah, ya an so Salatul Fatih shi daga wurin manzon Allah, bayan wafatin manzon Allah akwai wanda suka ga manzon Allah? Ka duba wannan littafin mai suna Akada'u Ibnu Taymiyya, duk girman littafin nan kurakuran Ibnu Taymiyya ne. Gashi, fi haƙƙin rasuli wa ahli baitihi, a cikin haƙƙin manzon Allah da iyalan gidan annabi. Ka je ka duba shafi na 75 daidai, zaka ga malam ya kawo ad-dalilu ala ru'yatin nabi ya qazatan au sama'i kalamihi. An gane ko? Dalili da yake tabbatar da ganin manzon Allah ido da ido ko kuma ka ji maganar manzon Allah. Idan ka gangaro ƙasa zaka ji ya ce akhrajal Bukhari, Bukhari ya fitar, wa Muslimun da Muslim, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, hadisin da manzon Allah, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manam, duk wanda ya ganni a cikin bacci, fa sayrani fil yaqaza, da sanni zai ganni a farke. An gane ko? To sai malam ya ce walam ya'ti Ibn Taymiyya bi dalilin, Ibn Taymiyya bai zo da wani dalili ba yusarrifu hazan nassa, wanda yake canza wannan nassin, aw yusarrifu ma'anahu, ko ya canza ma'anan wannan hadisin, min qur'anin aw sunnatin, a cikin a ainihin Qur'ani ko a sunna. Sai malam ya ce wa sanazkuru aqwala man istadalla bi hadha hadis, Zan kawo muku maganganun wanda suka ba da dalilai da wannan hadis ala jawazi ru'yatin nabi, a bisa halaccin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza a farke. Sai ya ce wa an Damira bin Sa'alaba, an samo daga Damira dan Sa'alaba, annahu atan nabiyya, ya zo wajen manzon Allah, fa kala, sai ya ce ud'ullah li, ya rasulullah, ka roƙa min Allah bi shahadati, in yi shahada. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, Damira nan sahabin annabi ne, Allahumma harrim da mabni Sa'alaba alal mushrikin, Allah ka sa yayi shahada amma Allah ka haramta jinin shi akan mushrikai wal kuffar da kafirai. Sai Damir bin Sa'alaba ya ce fa kuntu ahmilu fi ardil qaumi, na kasance ina zabura a cikin ainihin ina hawa ina zabura a cikin mutane, fayutara aliyan nabiyu. A yaƙi aka je, yaƙi aka je, yana shiga cikin yaƙin, sai fayutara aliyan nabiyu, sai a rinka nuna min annabi sallallahu alaihi wasallam kalfahum, a bayansu. Yaƙi ake yi amma shi annabi ake nuna mai, ba a bacci ba fa, gashi sabon annabi ne. Yace sai a nuna min annabi a bayan su. Faƙila, sai na ji ana cewa yabna Sa'alaba, ya kai dan Sa'alaba, innaka latugarriru, mun ga kana bujurowa ne, wa tahmilu alal qaum, kana hawa kan kafiran nan, sara su kawai kake yi. Faqala, sai ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yutara ali kalfahum, wallahi annabi ake nuna min a bayan su, fa ahmilu alaihim hatta asila inda nake hawa kansu har ma in je in isa inda yake. Gashi ka duba cikin littafin nan, wannan ya tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido. Sannan ka duba cikin wannan littafin, gashi sunan littafin Adillatul Yaqin fi Jawazi Tariqati Tijaniyya Kitaban wa Sunnatan. Idan ka duba za ka ga inda shehun malami a Sheikh Alhaji Haruna Muhammad, za ka ji inda ya kawo bayani akan ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙazatan lama naman a farke, ba wai a cikin bacci ba. Ya kawo dalilai ingantattu wanda suke tabbatar da me, wanda suke tabbatar da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace ka duba cikin littafin Tanwirul Halaki ma nassahu, ga nassin abin da ya kawo. Fahasala min majmu'i hadhihi nuqul wal ahadith, ya tabbata a cikin jami'in wa'annan abubuwa da aka cicciro su da kuma hadisai, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, hayyun bi jasadihi, annabin rayayye ne da jikin shi, wa ruhihi, da ruhinsa, annahu yatasarrafu, annabi yana tasarifi, wa yasiru haisu sha'a, annabi na zuwa duk inda ya ga dama, fi aqdaril ardi, a sasannin duniya gabaki ɗaya, wa fil malakuti, kai har a cikin malakutin Allah ba inda manzon Allah baya zuwa, wa huwa bi hay'atin lati huwa kana alaiha, kuma a kamannin da ya kasance a cikin ta qabla wafatihi, kamun wafatinsa, haka annabi Muhammad yake zagayawa a cikin tajawulati a cikin malakutin la, wa lam yatabaddal minhu shay'un, babu abin da ya taba canzawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu tagayyaba anil absar, annabi kawai ya faku ne ga barin idanuwa, annabi ya faku ne, idanu ne baya ganin annabi, kama guyyibal mala'ikatu, kamar yadda aka ɓoye mala'iku ba a ganin su, ma'a kaunihim a haya'un, duk da mala'iku rayayyu ne ba a ganin su, kamar aljanu ba a ganin su kuma rayayyu ne, to haka annabi yake rayayye ne ba a ganin shi, bi ajsadihim, da jukkunan su. Fa iza arada Allah ta'ala, idan Allah ya nufi rafa alhijabi, ya ɗauke ma mutum hijabi, amman arada ikramahu bi ru'yatihi, ga wanda Allah yake nufin ya karamta shi da ganin manzon Allah, ra'ahu, sai ya ga manzon Allah ala hay'atihi allati kana alaiha, a bisa kamannin da annabi ya rayuwa da ita, la mani amin zalika, babu wanda ya isa ya hana wannan abin ya faru, wala da'iya ila takasisi bi ru'yatihi misal, babu wani kuma wanda ya isa ya ainihin keɓance wani misali da ganin manzon Allah ya ce babu, baya yiwuwa. Sai malam ya ce wa ruwiya, an rawaito an sayyidina Abdullahi bin Salam, daga sayyidina Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce da kala ala sayyidina Usmana radiyallahu anhu, Abdullahi bin Salam ya shiga wajen sayyidina Usmanu, sahabin manzon Allah zinnuraini, wanda manzon Allah ya ce Usmanu tastahi minhul mala'ika, Usmanu mala'iku na jin kunyansa, ya shiga wurinsa fil yawmin lazi qutila fihi, ran da aka kashe sayyidina Usmanu, Abdullahi bin Salam ya shiga wurin. Faƙala sayyiduna Usman, sai sayyidina Usman ya ce atara hadhihi daqa, baka gani ba a wannan lokacin, a wannan kaga wani iko, fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tara ali, lalle minha, lalle an nuna min manzon Allah, na ga manzon Allah bayan wafatin annabi. Ga sayyidina Usman ya ce ya ga manzon Allah bayan wafatin annabi.
Ga Sayyidina Usman ya ce ya ga manzon Allah. Faqala, sai ya ce, a hada ruka? Annabi ke tambayan Sayyidina Usmanu, shin sun halarto ka ne? Ma'ana wanda za su kai Sayyidina Usmanu, a halaruka, sun halarto ka ne? Fa qultu na'am, sai na ce eh, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, na ba da fanshan uwata da ubana a gare ka ya manzan Allah. Sai annabi ce, in shi ita nusirta alaihim, in kana so yanzu zan sa a taimake ka duk a hallaka wanda za su zo su kashe ka. Allahu akbar. Wa in shi ita a faɗarta inda na, in kuma ka ga dama tunda azumi kake yi sa ka sha ruwa a wurinmu, ko kuma in ka ga dama gobe da safe za ka karya kalacen safe tare da ni za ka yi, in ji manzon Allah ya faɗa ma Sayyidina Usmanu, ba a bacci ba fa, a farke. Gashi nan da isnadinsa. In shi ta abdarta inda na. Fa qultu, sai na ce, bal afduru inda kum. Sai Sayyidina Usman ya ce, ya Rasulullah, indai haka ne na ainihin zaɓa in karya a wurinku, in yi kalacen zafa a wurinku, ko kuma in karya azumina, in sha azumina a wurinku. Fa qutila qabla gurubi shamsi, tun kamun faduwar rana aka kai Sayyidina Usmanu. Min zalikal yawm, daga wannan rana, an gane ko? Wa Sayyidina Usmanu huwa awwalu man idda'a ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, shine farkon wanda ya fara da awan ya ga manzon Allah a farke bayan manzon Allah ya wafati. Wa huwa adalun ridan, wannan kowa ya yadda Sayyidina Usman adali ne. Sai mala ya ce wa ikibarul adali maqbulun shar'an, labarin adali kuma wajibi ne a shari'a a amsa, walau lam yakun sahabiyan, koda ba sahabi ba ne. Ya ku wahabiyawa, ba kwa karatu, jahilan banza. Ga Sayyidina Usmani shine farkon wanda ya fara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ji irin saƙon da ya anso daga manzon Allah, gashi ya zama a cikin addinin mu. Sai malam ya ce wa qad akbara jam'un min akabiril awliya'i, haƙiƙa sun ba da labari jama'a da yawa daga cikin manya-manyan waliyan Allah, bi annahu mujtama'u bin nabi ya qazatan, sun ba da labarin cewa sun haɗu da manzon Allah a farke. Wa min humul Imamu Suyuti, daga cikin wanda suka ga annabi akwai Imamu Suyuti. Fa innahu ijtama'a, fa innahu qala, Imamu Suyuti ya ce, in baka san waye Imamu Suyuti ba, shine mai tafsirul Jalalaini. Imamu Suyuti shine mai at-ta'zim wal minna fi anna abwayir rasul sallallahu alaihi wasallam fil janna. In baka san Imamu Suyuti ba, Imamu Suyuti shine mai Tarikul Kulafa. Idan baka san Imamu Suyuti ba, shine mutumin da ya fi kowa wallafa littattafai a duniyar musulunci. To ya ce ijtama'atu bin nabi, ni Imam Suyuti na haɗu da manzon Allah ya ƙazatan a farke kamsan wa 70 marratan, su ainihin 75. Gashi Imamu Suyuti ce na haɗu da manzon Allah, na ga manzon Allah ido da ido kamsan wa 70 marratan, kai wa safatuhu, hamma mun gaisa da manzon Allah biyadi, da hannuna, fil qahirata, a garin Misra. A Misira na a Alƙahira na gaisa da ainihin manzon Allah hannu da hannu. Gashi in juwa in ji ainihin Imam Suyuɗi. Sai malam ya ce i'lam ya aki, ka sani ya kai dan uwana, ga maganan ainihin Imam Suyuɗi, annani ijtama'tu ma'a rasulillah, ni na haɗu da manzon Allah ila waqati haza, zuwa wannan lokacin, kamsan wa 70 marratan, so 75, ya ƙazatan a farke, wa mushafahatan, ido da ido. Gashi in ji Imamu menene? In ji Imamu Suyuti. In ji menene? In ji Imamu Suyuti. Saboda haka ba wai Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara cewa ya ga annabi. Eh, ba shi ba ne. Imam al-Ghazali, Abul Hasan al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali shi ma ce ra'aitu Rasulallahi. Imamu Junaidu shi ma ce ra'aitu Rasulallahi. Maulana Sahibul Faida Shehu Bara shi ma ce ra'aitu Rasulallahi nasabi annani safirun lahu fil kainatil mukhallisu. Saboda haka ba laifi ba ne idan aka ce wai an ga annabi. Ko ni mai barota ba zan irga maka adadin ganin sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ba zan taɓa mantawa ba, shekara 2 da ya wuce baya akwai tafsiri da nake yi na Alƙur'ani a Kinkinau. Ina cikin fassarar Suratul Isra'i, muka zo wata nukuta, na tsaya na yi bayani akan sayyidina Rasulullah, na yi bayani akan sayyidina Rasulullahi. A ranar da azumi na da gidan na kwanta da daddare, fayutara aliyar nabi, sai aka nuna min annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kusan zan ce shine na ƙarshe, bacin a baya mun gan shi, mun kuma mun gan shi. Amma abin takaici da wabiyawa, za ga mutum ya yi furfura amma bai taɓa ganin ko mafarkin annabi bai taɓa yi ba. Makiya annabi, in mun ce muku makiya annabi kuma ku ce za ku jawo shi. Saboda haka lallai maganan Sayyidi Abul Fatih Asani Daidai ne. Wallahi ka haɗa Salatul Fati Salatul Ibrahimiyya, wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya daga Annabi take, to Salatul Fati ma daga Annabi take, daga Annabi take. To kun ji dai yanzu su Malam Jafar gashi na sanya muku suna karanta salatin da ba daga Annabi yake ba, amma su zo suna zagin Salatul Fati. To saboda haka bari zan sanya muku ainihin tsohon Najadu, wanda abin da zai baka mamaki, wai an zo an ce Salatul Fati lima ugulika ta fi Salatul Ibrahimiya, suna ta kumban baki, ta yaya za a ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiya? To ku da malamin ku ce siyasa ta fi sallah fa. Kowa ya san sallah, sallah wannan sallah Annabi ta as-salatu imadud dini, man aqama faqad aqama dina. Gara shi Sayyidi Abul Fatih Asani cewa ya Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Ku go malamin ku tsohon Najadu cewa yayi siyasa ta fi sallah, siyasa ta fi sallah. Duk wanda ya ce siyasa ta fi sallah kafiri ne, billahi allazi la ilaha kafiri ne, ya kafirta. Domin Allah ya tsine wa duk siyasar da aka fara tun daga zamanin Sardauna zuwa yau, Allah ya tsine ma wannan siyasar. Kai in kai suka tsine ma sallah. Bari sanya muku kuji. Bari sanya muku kuji.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wani ya yi min tambaya cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe.
To kun ji shi sai dai Abul Fatai Asadi cewa ya Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, amma tsohon Najadu cewa ya siyasa ta fi sallah, siyasa ta fi sallah. To da wanda ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya da kuma wanda ya ce siyasa ta fi sallah, Allah wanne ne babban mushriki, wanne ne babban fasiki, wanne ne babban fajiri? Sallah dai mun san cewa saboda mahimmancinta, inna salata tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Allah ya ce sallah tana hana alfasha, tana hana munanan ayyuka, amma zikirin Allah ya fi hana alfasha da mugayen abubuwa. To muna son Abubakar Gumi ya gaya mana me siyasa take hanawa na alfasha. Kaga wannan ƙarya ne, ya nuna cewa wakilai ne na Yahudawa, rushe sallan suka zo yi. Dalili kenan da ya sa suke cewa siyasa ta fita. Sun sa rigan musulunci ne amma ba musulmai ba ne. Ba yadda za a yi musuluncin sallan da Annabi Muhammadu sai da ya tafi ya gana da Allah tukunna ya kawo ta, aka ba shi guda 50. Annabi Musa ke ta cewa a rage, a rage, a rage, a rage, har ta zo guda 5. Duk irin wahalan da manzan Allah ya kai kawo wurin an so ta, a samu wani malami ya fito ya ce wai siyasa ta fita. Kai ka san wannan malamin wallahi tallahi ba musulunci yake ma aiki ba. Kai ka san wannan malamin wallahi tallahi akwai wani abu a cikin zuciyarsa. To menene kuke tayar da hankalinku? Ga malamin su ya ce siyasa ta fi sallah, sun kasa yin magana su ma malamin sa raddi, hasali ma goyon bayan ko misalan da malamin ya bayar misalai ne na banza, misalai ne na banza. Yau gari ko ƙasa ko kafirai ne suke mulkin ƙasan, kafirai suna da ikon ƙarar da musulman ne? So nawa ne a nan Najeriya Kiristoci suke jan mu shugabanci? Sun ƙarar da mu ko sun hana mu addini? Ai ba wanda ya isa ya hana ka addini. Yadda baka isa ka hana Kiristoci addini ba, su ma ba su isa hana wani musulmi addini ba. Ana yin addinin man Amerika. A Amerika ka je za ga musulmai suna sallah ba a hana su ba. Ana yi a Ingila, a Faransa musulman da suke Faransa bila adadin ne. Shehu Ibrahim bai je ba? Wa ɗauran bi kaulaka ɗauran aw bi yufin wa marratan bi barisa daral fasiki na kusala. Har can Shehu Ibrahim ya je kai addinin musulunci. Kuma akwai musulmai a Faransa suna sallah, suna azumi, suna duk wani abu da ya shafi pillars of Islam. To kun ga abin da malaman ku suke faɗa. Saboda haka Salatul Fati wallahi abu ne mai girma.
Ba kuma gami tsakanin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, duka daga bakin Annabi suka zo duka. Amma wacce tafi darajar kimanta Annabi, wacce tafi kambama Annabi, wallahi babu kaman Salatul Fati. Domin duk salatin duniya ba salatin da aka kambama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin Salatul Fati lima ugulika. Bari mu ji abin da sarkinmu maganin kukanmu ya faɗa a cikin wannan kadiya. Ka san wannan kadiya ta girgiza social media, ko kuma in ce ta girmama duniya. To bari mu ji abin da sarkinmu maganin kukanmu, jagora mai girma Sunusi Lamido Sunusi, mai ilimi dan mai ilimi, sarkin sarakuna, ɗawisu sarkin ado, dole mai maka jinjina, kalifar Tijjaniya, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kware mana baya a dukkan tafiya. Saboda haka bari mu ji abin da sarkinmu maganin kukanmu akan Salatul Fati lima ugulika.
Ai Salatul Fatih biɗa ne. Ai kuna ji na faɗa ko? Sai ce manzon Allah cewa yayi ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wasallam. Kenan ka samu Salatul Fatih. To kaga wanda kawai shi Salatul Fatih ya karanta, bai ci mai Salatul Fatih ba, ko bai san ma'anarta ba, sai kaga ya fara zama a rikirkici. Kamar ya kuma wannan hadisin, a ɗauki wannan hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya ke Salatul Fati? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ko gashi na cikin hadisi ko? To sai kuma Muhammad ɗin nan sai aka siffanta shi. Shi Muhammad ɗin ba wani ba shehi aka kawo ba. Ba wani aka ba, shi manzan Allah ɗin Muhammad aka shi ne al-Fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim. A cikin wannan wanne ne ba siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Babu.
Kuma aka ce wa ala alihi, shi a cikin hadisin ko? An zo a cikin kuma sai ce akan alayensa. Duk wannan dai Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammad din shine Salatul Fatih. Iyakaci kawai an siffanta shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam siffofi.
To, ‘yan uwa, wannan bayani kenan akan Salatul Fati daga wurin sarkin mu maganin kukanmu. In kun fahimci abin da Sarki Sunusi Lamido Sunusi, Allah ya ƙara mai lafiya, yake faɗa, ita Salatul Fati lima ugulika ai ita ma asalinta salatin Annabi ce. Saboda me ake faɗa a farkon salatin? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kamar yadda salatul Ibrahimiyya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. To kaga Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba wani abu ba ne kagagge, abu ne wanda yake daman hakan ya fito daga bakin manzon Allah. Sai alfati lima ugulika, wannan ai siffa ne kawai, ana siffanta Annabi ne, siffa ne. Alfati lima ugulika siffa ne, wal katib lima sabaka shi ma siffa ne, nasirul haqqi bil haqqi siffa ne, ana siffanta Annabi ne da wa'annan abubuwa masu kyau. Sai a ce wa ala alihi, wa ala alihi bai fito a cikin salatul Ibrahimiyya ba, wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdari al-azim. To shine abin da sarkin mu maganin kukan mu yake magana akan menene Salatul Fatihi lima ugulika. To bayan wannan, yan uwa, abin da zan ce zan kusa rufewa da shi shine wata ƙadiyya da waɗansu suke ƙoƙarin su gwama ko kuma su nuna kamar akwai wani damuwa, tun da bidiyon ya riga ya yaɗu. Da ban so in yi magana ba, amma za mu yi magana a kai saboda manafinci irin na Wahabiyawa da suke ƙoƙari su haɗa bidiyon Sayyidi Abul Fatih Assani da na Imamu Junaidu akan cewa ga abin da Sayyidi Abul Fatih Assani ya faɗa, ga abin da Imamu Junaidu ya faɗa. Kar mu manta cewa Imamu Shafi'i ɗalibin Imamu Malik ne, amma sukan saba a wani abin da ya shafi aƙida, sukan saba akan abin da ya shafi fatawa. Imamu Malik ya ce kaza ne, kaza ne, Imamu Shafi'i ya ce a'a, ba kaza ne. Wannan ba wani abu ba ne ga duk ɗalibin ilimi ga ko malami in ya zama akwai saɓani a tsakanin malamai, a tsakanin ɗalibi da malami. Ballantana sai da Abul Fatih Asani aboki ne na Sayyidi Imamu Junaidu, wanda Imamu Junaidu in ya fahimci wani abu a iyakan fahimtar shi, babu laifi in ya zo ya faɗa. Imamu Sayyidi Abul Fatih Asani ya fahimci wani abu sa iyakan fahimci, babu laifi in ya faɗa. Maganan Sayyidi Imamu Junaidu bata isa ta goge maganan Sayyidi Abul Fatih Asani ba, sai in ya kawo hujja wacce za ta iya goge maganarsa. Sannan maganar Sayyidi Abul Fatih Asani Ta isa ta goge maganar Sayyidi Imamu Junaidu ba, sai ya kawo hujja wanda za ta iya gogewa, amma ba da lafazin baki ba. Saboda haka tsakaninsu babu saɓani, kai a haɗe yake. Wannan wani abu ne da ya shafi abin da ya shafi ilimi da kuma fahimta. Saboda haka yanzu Wahabiyawa sun yi amfani da wannan bidiyo kamar yadda na sanya muku, suna yaɗawa, suna nuna kamar akwai ɓaraka a tsakani ko abin da ya kama da haka. Wallahi babu komai, sai da Abul Fatih Assani ba wani abu tsakanin shi, kuma dukkan mu da ko ganmu wallahi kanmu a haɗe yake, kanmu a haɗe yake gabaki ɗaya. Ko taro da kuke gani wani zubin wasu su shirya ba a gayyata waɗansu ba, wai ana nufin cewa ba a tare ba ne, a'a. Idan za a yi taron ba Wahabiyawa raddi, ai ba sai mun tafi ga baki ɗaya, mutum ɗaya ko mutum biyu sun isa. Su ne Wahabiyawa tun da wannan hizbu shaidani ne, su ne in za su je saboda ba su da gaskiya sai ga sai sun yi gangami sun taru. Amma mu idan za a yi taro sai mu wakilta mutum biyu ko mutum uku, sai mu ce ku ku je, ko kuma a'a ku ku tsaya, ko ku zo nan ku zo ku gabatar, ko kuma ku je ku riƙe mana can wajen. Amma kanmu dukkan mu a haɗe ki, tsintsiya mazaunin ki ɗaya. Saboda haka kar ku ga ana yaɗa wannan bidiyon da sun yi mu ku yi tunani akwai wani abu ne wanda na rashin fahimta tsakanin Sayyidi Abul Fatih As-Sani da Imam Junaid. Wallahi babu wani ainihin rashin fahimta. Kuma bidiyon yanke shi aka yi domin shi Imam Junaidu ai yayi bayani akan cewa lallai ilalla ai salatul fati ma daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka amso ta. Saboda haka wannan munafunci ne na Wahabiyawa, wannan haɗa husuma ne na Wahabiyawa, wannan baƙin ciki ne na Wahabiyawa. Yadda muke ganin Baffa Hotoro ya zo ya tsine wa Dutsen Tanshi, ya tsine ma Musa Asadus Sunna, kaga Alkanawi ya je yana tsine ma Asadul Islam na Abuja, kaga wani a tsakanin ana samun wannan manafincin da wannan rabuwan kan. To mu kanmu a haɗe yake, wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗaya kar ku rabu. Tsakanin sai da Abul Fatih Asai da Imam Junaid babu wani abu sai ƙara danƙon zumunci. Dama abokanan juna ne tun daga firamare har sakandare har zuwa matakin high institution da suka je. Bari sanya muku bidiyon ku.
Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi salatul Ibrahimiya, wallahi ta fi.
Ba a yi muƙaranan salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya ba. Salatul Ibrahimiyya kaman yadda ya inganta cikin hadisai daban-daban, Bukhari yana da shi cikin hadisi na 6357, Muslim yana da shi, Tirmizi yana da shi, ya zo cikin littattafai sihahu da sunanu. Salatul Ibrahimiyya da sigogi daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai lokacin da suka ce masa arafna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alai, mun san yadda zamu maka salati, sallama yayi zamu maka salati. Sahab annabi ya koya musu ya ce ku ce Allahumma salli. Saboda haka wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah da wannan lafazan da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada an babu wani abin da za a gwama shi da wannan abu. Kada an babu wani abin da za a gwama, ko da tari manzon Allah yayi, babu wani abin da za a gwama da tarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi.
To wannan shi da bidiyon da Wahabiyawa suka haɗa, kuma sun yanyanke maganan Sayyidi Imamu Junaidu wanda ya yi a kan Salatul Fatih, wanda ita ma ya yi bayani Salatul Fatih ai ita ma daga bakin annabi take. Kuma ba wai magana akan Salatul Fati ba, duk abin da ya fito daga bakin annabi ai mu da mun sufaye muna girmama shi. Shehu Tijjanin ma muna girmama shi ne saboda jikan annabi ne, ba dan ya rabu da annabi ba ruwanmu da shi, ba mu san shi ba. Shehu Ibrahim shi ma saboda ya rabu da annabi ne, ba dan ya rabu da annabi ba da mu so shi ba. To saboda haka Salatul Fati lima ugulika yadda aka amso wannan ruwayatan daga wurin sahabbai, to babu wani addini da ya tabbatar da cewa ba a an so abu a mafarki a wurin manzon Allah. Wannan abin ba wani addini da zai kora cewa ba a iya an so abu daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga mafarki abin ya zama addini. In ko ba a yi, to ga Ibn Taymiyyah yayi, gashi nan yadda Shehu Tijjani ya anso a Sheikh Imam Albakari ya samo ta daga ainihin halaran haske. To kamar yadda na kawo a cikin littafin a Tarihul Khulafa na Imam Suyuɗi, ya kawo cewa Umar bin Abdul Aziz lokacin da ya mutu, saboda tsabagen adalcin shi, bainama nahnu nusawwi turab ala qabri Umar bin Abdul Aziz isaqata min as-sama'i kitabu waraqin fihi amanu min Allah li Umar bin Abdul Aziz min nari. Ana cikin ainihin daidaita ƙasan kabarinsa, Kawai mutanen da suke makabartan sai suka ga takarda tana faɗowa daga sama akan kabarin Umar bin Abdulaziz. Ana buɗewa sai aka ga an rubuta amanun minallahi, kai aminci daga Allah, li Umar bin Abdulaziz minan nari, daga dan Umar dan Abdulaziz daga wuta, ba zai shiga wuta ba. To kaga wannan wahayi ne daga sama na ilhama, ba wahayi ba ne na annabta. To haka Salatul Fati lima ugulika, Shehu Tijjani ya anso annabi ya lakkana mai a cikin mafarki, sannan ya lakkana mai ya kazatan ido da ido, kamar yadda Ibn Taymiyyah shi ma ya anso wannan maganar daga wurin manzon Allah a mafarki. Gashi ta zama addini, an rubuta ta a cikin littafi. Wa qala shaykhuna, shehun yana faɗa, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kana yushkilu alayya ahyanan, ya kasance ina rikirkicewa wani lokaci, halaman usalli alayhi jana'iza, halin wanda zan mai sallah, ga wanda ya mutu wanda zan mai sallah, ina rikirkicewa, hal huwa mu'minun aw munafiqun, shin mumini ne ko munafiki ne? Fara'aitu rasulullahi fil manami, Ibnu Taymiyya ce sai in ga manzon Allah a bacci. Fasa'altu, sai in tambaye shi an masaila adida, da gami da mas'aloli masu yawa. Min ha, daga cikin mas'alolin da ni Ibnu Taymiyya nake tambayar annabi, hazihil mas'ala, akwai wannan mas'alan. Faqala, sai annabi ya ce min alliqi du'a bi sharɗi. Ya Ibnu Taymiyya, idan zaka ma mutum addu'a baka san mumini ne ko munafiki ba ne, to ka sanya sharadi. Kun ga wannan fa magana ce mubasharatan tsakanin annabi da Ibnu Taymiyya aka ansu, ba sanadi ba komai, kuma an sa mana a cikin littafi ya zama hadisi. Hadisin da Ibnu Taymiyya ya rawaito daga manzon Allah gashi da shi da shi a mafarki, gashi ya zama hujja a cikin littafin su, ya zama addini. To ta yaya Shehu Tijjani ba zai anso abu daga annabi ya zama addini ba? Ya kuwa biya wa azzalimai. Wannan wai maganan annabi ce fa, amma ba wanda ya taba ji tsakanin Ibnu Taymiyya da annabi aka yi wannan maganan. Ga ta nan a cikin littafin Wabiyawa, gashi nan Madarijus Salikina, alliqi du'a bi sharadi ko kuma ash-sharata sharada, ka rataye wannan addu'ar taka da sharadi. In ka za ka mi addu'a sai ka ce Allahumma ghafir lahu in kana mu'minan, Allah ka gafarta mai in ya kasance menene? Mu'mini. Saboda haka wannan manafinci ne, manafinci ne na Wahabiyawa, suka haɗa bidiyon sai dai Abul Fatih As-Sani da bidiyon ainihin Imam Junaidu, suka yayyanke waɗansu wurare dan su nuna kamar akwai saɓani a tsakaninmu. Babu saɓani, kanmu a haɗe yake, fahimta ne. Idan kai ka fahimci abu kaza, wani ya fahimci abu kaza, ba laifi ba ne, babu matsala. Ballantama shi kanshi Imam Junaidu fahimtansa ne cewa Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko muna nan akan bakanmu ya kuwa biya, wallahi tallahi Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya har a wurin Allah. Saboda haka ƴan uwa, nan zan dakata. Wannan kenan, lokaci ne ban samu ba. Yau kusan kwana 4 ko 5 ana ta takaddaman, ban samu lokaci ba, sai yau na samu lokaci. Kuma ina fata wannan sako zai isa zuwa ga masoya manzon Allah sassa. Allah ka raba mu da guban izala, Allah ka raba mu da guban wahabiyawa, Allah ka raba mu da bala'in wahabiyawa, Allah ka raba mu da makiya manzon Allah, Allah ka tsare mu daga guba irin ta wahabiyawa, Allah ka tsare mu da bala'i irin na wahabiyawa, Allah ka tsare mu da guba irin ta wahabiyawa, Allah ka tsare mu da bala'i irin ta wahabi. Allah mun roƙe ka alfarman annabi, Allah ka nisantar da mu da mu da iyayenmu da ƴaƴanmu da ɗalibanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ka raba mu da guba irin ta wahabiyawa, Allah ka raba mu da sharri irin na wahabiyawa, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai dai Abul Fatah ya sani, Allah ya ƙara maka lafiya, dan uwa mai albarka, zakin faila, ka rikirkita su, ka rikirkita su, ka rikirkita su, ka ba su hujja, ka ba su hujja, ka ba su hujja, ka ba su hujja, kuma nan gani nan bari, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya zama ciwon ido, wallahi dole ne in aka kaddara maka shi sai ya tabbata a gare ka. Allah ka kare mana shi duk inda yake, alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.